Mutanen Facebook, an gaya min fa ana can ana ta musayar wuta a kaina saboda bidiyon da muka yi ni da Freedom Radio, interview da muka yi. Domin na yi bayani kan cewa ni ne matashi na farko da na fara sa sutura mafi tsada a Brigade Kwanar Jaba. Mutane suna ganin kamar ba haka ba ne ba. Ana min laƙabi da kabeji mai riga da yawa, ɗawisu sarkin ado. To ai na ba da dama, na ce duk wanda bai yadda ba ya je Kwanar Jaba Brigade, ya je ya tambaya layin Alhaji Halliru mai burtsatse, ya je ya tambaya, za a bashi labari na. Za a bashi labarin irin shuhurar da ni. Abin da ya kawo wannan maganar shine na yi misali da kaina ne, duba da yadda mutane suke ganin cewa yanzu ina ɗaukar tire a kaina, ina tallan garin ɗan wake, garin alkama, garin masara da garin sabaya. Ina shiga kasuwanni cikin rana, na aje duk wani abu, ana ganin cewa ai ni an san ni a duniya, ni actor ne ko celebrity ne, me yasa zan yi wannan abun? Misali na bayar, na ce idan da a ce an san ma rayuwar da na yi a baya, da abin zai fi ba mutane mamaki. Kun fahimce ni? Na ce ba zai yiwu a ce wai kai dan kana jin kai ɗan kwalisa ba ne ba, ka ce wai ba za ka yi sana'a ba, kana ganin ƙasƙanci ne. Shi yasa na ba da misali, na ce to idan kuka je kuka tambaya, za a gaya muku irin shuhurar da na yi, kuma ba ƙarya ba ne ba, ku je ku tambaya. Allah ya sa kun fahimce ni. Ina yin ɗinkin gezina, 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 ban san adadin su ba waɗanda na ɗinka, har yanzu suna nan. Ina iya sa turare duk tsadar shi a wannan lokacin zan saka shi. Har yanzu wannan jaka da kuka gani, wannan akwatin, har yanzu akwai turaruka waɗanda tun wancan lokacin na saye su, billahi la ilaha illa huwa, ban taɓa fesa su ba shekara da shekaru, banda waɗanda nake da su, like I ban san adadin su ba. Nakan yi ɗinki set 365 a wancan lokacin ko da 66, kullum sai na sa sabon kaya. Saboda haka me yasa din na aje waccan rayuwar, yanzu na zo ake ganin ina ɗaukar faranti a ka, na aje waccan kwalisan, na aje cewa ni celebrity ne? Ƙarfin gwiwa nake ƙara muku, waɗanda kuke ganin cewa ku manyan yara ne. Duk inda ake neman babban yaro ko ɗan kwalisa, idan aka je Brigade aka ce Kabeji Abdulaziz, ni za a fara faɗa. Kuma na ƙara faɗa, na faɗa, har yanzu ba a samu wani matashi mai ƙananan shekaru wanda ya yi wato tashin da ne a Brigade a Kwanar Jaba ba. Kuma duk da gumina da faɗi tashina nan da na samu abin da zan samu, ban taɓa zama ba, ban taɓa zama na bari zuciyata ta mutu ba, nema nake yi. Yawwa, yanzu misali a cikin wannan jakar, matso nan, duk wanda ya san turare, har yanzu ga su wannan turaren kuna ganin shi, ku tambaya wannan turaren ya sunan shi, ya nawa ne kuɗin shi. Nur Premier Look, gashi, kar ku ce ma babu, kowanne akwai a ciki. Kun gani? Kowanne akwai a ciki. Duka turarukan nan, wasu ko seal ɗinsu ban ma cire wannan ɗinsu ba, da su, kun gani? Ga su. Ko cire su ban ba. Akwai like abin da yasa nake gaya nake muku, kun ga kayan wannan kayan wasan na Jima ne ma duka da na siyo mata a Saudi, na sa su a wannan jakar. Kuna ganin wasu ma sun yi ƙura, kalli ƙura a jikin wannan kwalayen. Look at it. Ji ƙura a cikin wannan kwalin, kun gani? Ko sa su bana yi, saboda ba wannan ba ne ba yanzu. Ka tashi ka nemi na kanka, wani kwalisa, wani big boy, wani wane ne, duk ba naka ba ne ba yanzu. Look at it. Ko silin ɗinsu ba yi ba. Kun gani? Duka da ƙura a jiki ma. Ba ma ta su nake ba, saboda me? Yanzu in tashi in nemi na kaina, wani ado, wani kwalisa, wata rayuwa ƙarya duk ba ita bace ba. Look, kalli jakan nan, haska jakan nan. Ana gani an san jakan nan ta sha ƙura, ku kalla. Tsaba ajiya da ta sha. Ba ma ta ba ita nake ba. Ba ta ita nake ba. Saboda haka abin da nake so mutane su fahimta shine, duk wani kwalisa, wani ado, wata rayuwar ƙarya, wata fashion, wani show up ba na matasa ba ne yanzu. Ka tashi alaji, ka tashi kai tallan garin ɗan wake in zaka iya, ka tashi kai tallan garin alkama in zaka iya, ka tashi kai tallan garin masara. Duk abin da ka san cewa zai kawo maka taro da sisi kayi. Rayuwar ƙarya duk ba tamu bace, duk wannan rayuwar ba wanda bai ba show up. Ku je Brigade ku tambaya, za a gaya muku. Amma da na ga ba mafita, ba ita ce ba, almubazzaranci ne wannan, na aje shi a gefe, na kama dahir. Ba maganar wai in ce wani celebrity ne ba zan yi sana'a ba, ba zan shiga ciki, ƙarya ne, sai na yi. Saboda haka ƙarfin gwiwa nake ƙara muku. Mu tashi da ni da ku mu gogayya, mu nemi na kanmu. Magana ka ce ba za ka tashi ba bai taso ba. Ka je duka turarukan nan duk gasu na nuna muku, ku je ku yi browsing duk ku ga nawa ne kuɗin wannan turaren. Ku je ku yi browsing, za ku ga nawa ne wannan turaren ake sai da su. Duka wa'annan turarukan ga su nan, duka za ku gan su. Duk ga su. Ga su. Duka go and check. Ku je ku yi bincike, duk za ku ga nawa ake sai da wannan turarukan. You know? Banda ko agogon da na je da shi ne na interview a Freedom Radio ranar shekaran jiya, agogon baya nan gurin, ina ji na bar shi a gida. Shi kanshi wani agogon nawa ne?
Duk wannan ba ita bace ba, ƙarya ne, rayuwar ƙarya bace ba. Ka tashi ka gina, ka nemi na kanka, shine daidai. Saboda haka ina baku shawara, wai magana wai ku dinga cewa wai ƙarya ne, wai wai yanzu ba ina so in nuna muku fa wai da gaskiya ne ba abin da na faɗa, a'a, ina so in nuna muku dalilin da yasa na kawo wancan labarin shine na aje wannan big boy da nake ji na a wancan lokacin a shekarun nan. Kun gane ga ruwa, na yi dako, na yi buga skeleton, ba abin da ban yi ba na neman sana'a. Na je zagaya kasuwanni kasuwanni, na yi kayi, na yi abubuwa da yawa, ba wanda ban ba. Ku je Hajj Camp, za a gaya muku, har Hajj Camp na yi kasuwanci a Hajj Camp. Tafiye tafiye ba wanda ban yi ba don neman rufa kai na asiri. Ba ku san waye ne ba, kawai kun fara gani na a film ne, kun fara gani na a TikTok ko a social media ko a Facebook. Amma ku je ku tambaye background na, za a ba ku labari waɗanda suka sani. Har makarantar boko da nake zuwa da kayan sana'ata nake zuwa saboda in rufa kaina asiri. Ba ruwa na da na fito daga gidan gata, ba wannan ne a gabana ba. Saboda haka in za ku tashi ku bar zaman banza, ku tashi ku bar zaman banza. Ba waɗanda suka zama successful a rayuwa ku dinga ganin wani ya wuce a mota ku dinga ce mai dan iska ko ƙarya ne bai da kuɗi ba, ko kuma bai da ko sisi. Da wani bai da ko sisi, kai kuma kana nan, ai da wani bai da ko sisi, da nan tare muke da wani bai da ko sisi. Kai kana nan har yanzu baka da ko sisi, sai dai a ce da baka da ko sisi, yanzu ma baka da ko sisi. Gwara shi za a ce da bai da ko sisi amma yanzu ya samu. Ku tashi matasa, ku tashi ku farka, a tashi, a tashi, a tashi a farka. Wannan shine. So na zo na mai da wannan martani ne saboda in gaya muku dalilin da yasa haka ta faru. Look at my office. Look at this is my office. House, haska min office ɗin nan ko ina. Koma baya. Koma baya haka, haska min office ɗin nan. Haska baya. Look at my office. Dawo nan. This is my office. So saboda na tsaya tsayin daka in nemi na kaina, ban bari zuciyata ta mutu ba. Ku tashi ku nemi na kanku matasa, tun dare bai kure muku ba. Allah ya sa mu dace. Thank you.